الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله.
فوق بدانا والمرابع يلمع الله
لا إله إلا
لا فهبني امرأ إذ يلمع البوق يدمع الله
لا إله إلا الله.
لا ما تبوان ويكا يجتا سبابة الله الله.
لا إله إلا
ورقراق دم إنساء الحياة الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضوفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Yan uwana musulmai, muna ba da afuwa na lattin da muka yi mu zo lokaci ba, wanda haka ya faru ne sakamakon motar da muke hawa ta ba mu ishu ma yau, musan abunku da motar talakawa. Na haka wannan shine sandiyan da ya sa muka yi latti ba mu zo da wuri ba. Kuma muna barka da zuwa na zuwan Malam Zaharaddin wannan farfajiya mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya mishi dukkanin buƙatun shi na rayuwa da ya sa a gaba. Allah koma da shi lafiya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu Allah ka sa mishi jin daɗi kamar yadda ya zo nan ya nishaɗantar da mu da wa'annan baitutuka na Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Na wanda a yau 9 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da shekara ta 1447, wato wanda yake a turanci 26 2026 yau ma dai, amma 26 February 2026, wanda idan ban manta ba a jiya har yanzu dai ban fita ayan nan wanda Allah ke faɗa mana, kuma Allah subhanahu wata'ala ke mana magana a game da waɗanda suka san gaskiya suka kauce ta, kuma waɗanda Allah ya nuna mana cewa sun ma kauce ne min ba'di ma ja'atumul bayyinatu baghyan bainahum. Wato waɗannan kafirai da suka ƙin imani ba wai haka nan ba ne, sun ƙi yin imani dan zaluntan kansu da suka yi, ba wai dan ba su san me gaskiya ba. Dan haka wannan aya na kana nasu ummatan wahida fa ba'asallahu nabiyyin. Kafin mu ci gaba zan so alaran mai ƙara karanta wannan aya sannan sai mu ci gaba. Alaramma tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi Wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Wata wayan suna cewa ne ila ziratin mustaqim. Wanda a wannan aya a jiya mun ji ara mabambanta wanda malamai suka fahimci yanda wannan aya take. Mun ji wurin wasu malaman abun da ake nufi da wannan aya na Allah bayan mutane da sun zo ana haɗe sai aka zo da annabawa, Allah fara aiko su. Muka ji ara na malamai dai daban-daban, wanda a jiya mun zo za mu ji maganar mazhabul maturidiyya, wato maganan da malaman maturidiyya za su yi game da wannan aya sai lokaci halinsa. Na wanda yau insha Allahu za mu ji maganan da malaman mazhaban maturidiyya suka yi a game da wannan aya. Suka ce alƙawlu kalan nasu ummatan wahida min haythu al-istidad al-aqli qabul al-haq. Wato da mutane da aka ce suna al'umma ɗaya sun ce duka lokacin kowa hankalin shi a buɗe yake. Abin da suke jira a ce iqbalul haqq ya zo, karɓan gaskiya kawai suke jira. Gaskiyan ta zo su karɓe ta. Haka kenan abin da suke jira kenan. Yasa ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda wannan tsakanin lokacin da sun san dai an gama addinin Annabi Isa, manzon Allah ne zai zo. Sai suka zama ba sa wannan addinin kuma ga wannan bai zo ba. Kaga abin da suke tsayawa shine tsayawan jiran gaskiya. To wannan shine maganan da malaman Maturidiyya suka faɗa. Malamai suka ce, amma waɗannan malamai suna tsakanin mazhabobin nan da muka ji, wato na Asha'ira da kuma Mu'tazila. Kaga kenan su a tsakiya suke. Su Mu'tazila sun ce hankali ne ya gane ma mutum gaskiya. Su kuma malamanmu na Asha'ira suka ce a'a, wahayi ya zo ya nuna mutum gaskiya. Su kuma wayannan malaman na Maturidiyya sai suka tsaya tsakiya suka ce a'a, eh hankali dai ya buɗe, gaskiya sai zo ya shige shi. Kaga sun yarda da wahayin kuma sun yarda da hankalin shi ma na aiki. Ba su Musa kowanne a cikin su ba. Na'am, malamai suka ce annal ikhtilaf waqi'un bayna al-bashar, al-ikhtilaf as-sunna kawniyya wa laysa tari'an, wa lidhalika iqtada hukm Allah subhanahu wa ta'ala wa inzal al-wahyi bil fasli fihi. Malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala me yasa ya aiko annabawa ma? Ya kamata mutum ya tambaye kanshi. Allah ya aiko annabawa kuma ya aiko su da littattafai domin akwai kiyama. Da a ce babu kiyama, da Allah bai aiko annabawa ba. Da Allah ya aiko su ma ba zai ba su littattafai ba. Amma Allah ya aiko annaba ya aiko littattafan su, wannan hujja ne na wanda ya kafirce ya kibi zai samu azaba. Na kan ranar kiyama ka ce Allah na jahilci wannan ban sani ba. A to in ma ka jahilci shi akwai littattafai, in baka ji ba yi aiki da littattafan da ya zo muku sai ku yi shi ku gani. Isa mutanen Annabi Musa da suka sa Annabi Musa ya fusata wa alqala alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajuhu ilayhi. Da suka fusata Annabi Musa bani Isra'ila, wannan littattafan nasu da aka ai malamai sun ce ba littafi ba ne. A dutse Annabi Musa ya zo da su, duwatsuna da yawa irin gashi nan, amma yana jan shi ya jefar da allunan su suka karye. To amma sun san karyewan shi ai ba laifin Annabi Musa ba ne, laifin su ne, su Allah zai kama. Sai suka zo suka fara laɓan shi dan Allah ya taimaka wannan hukunce hukuncen in ya haddace su sai su rubuta shi a babban dutsen tsaunin garin wanda ko mutum ƙarshen daji yake sai ya gan shi ya san abin da aka rubuta. Kuma da ruwan zinari za su rubuta yadda zai yi shining ya kyalkyali daga nesa kana ganin ka fahimta. Kage yadda Allah ya aiko littattafai domin a mutane gargaɗi. Wannan hujja ne na cewa idan mutum ya kauce to ya sani Allah subhanahu wa ta'ala zai danƙe shi. To, malamai suka ce, kuma a wannan aya Allah na nuna mana wujubu tahakum ila alwahyi. Wajibi ne ga hankali yayi aiki da wahayin da Allah ya saukar sai ya fahimci gaskiya. Wato kai musulmi da abin da zaka yi aiki me Alqur'an, hankalinka ya buɗe ya lissafa sannan sai ka kase to hanya madaidaiciya. Haka dole ne mutum ya yi aiki da hukunce-hukunce na shari'ar addinin Islam da Allah ya saukar. Yasa Allah ya ce li yahkuma bainan nas.
Domin ya mutane hukunci, wato wannan littafin. Kaga saboda littattafan da Allah ya zo mana da shi, shi yasa muka setu a hanya madaidaiciya. Malamai suka ƙara faɗa mana suka ce, a wannan aya Allah na nuna mana qiyamul hujjati 'ala nas, tsayar da hujja ga mutane. A wannan aya muna fahimtar mahimmancin gaskiya, ko muna fahimtar zuwan annabawa da littattafai ya ba mu hujja. Dan kada ka je kiyama ka ce ai kai ba abin da ya zo maka, to akwai ya zo maka. Annabawa sun zo maka, kuma littattafan annabawan ma ya zo maka. Sannan malamai suka ce anna sababa zilal laysa al-jahl fi hadhihi al-aya. A wannan aya Allah na faɗa mana cewa me yasa kafiran nan suka kauce? Jahilci ne? Malamai suka ce laysa al-jahl. Allah bai faɗa mana cewa jahilci yasa suka kauce ba, amma sanin abin yasa suka kafirce mishi. Wai kuwa ai Allah ya ce ba su saba ba sai san da aka zo musu da littattafai. Kaga ma da gangan ne suka ƙibi tun daga littattafan suka ce to yanzu ana son yi ko yanzu muna ne da son ranmu, tun da yanzu kuma ana nuna mana abin da muke mai kyau ne, to ba za mu yi shi ba.
Allahu Akbar.
Ka san da musulunci ya zo akwai ɗabi'an da ya samu Larabawa suna kai ya tabbatar da su haka.
La ilaha illallah.
Girmama baƙo. Ana matuƙan girmama baƙo a gun Larabawa. To su gane musulunci na goyon bayan wani abu suka ce to an fasa, an daina.
La ilaha illallah.
Kaga wai shi fa aikin alkhairin da zai samu lada ko idan an yabe shi, shi kawai ba zai yi ba, a bar shi kawai. Wanda ya ta samu zunubi dai a ce wani ba addinin sa ba yana yabon sa kan aikin da yake na alkhairi ba. To su waɗannan mutane zilal ɗin da suka yi ba wai dan jahilci ba ne, sun sani bayan ma littattafan sun zo suna ƙarfafa a hakan suka ce su kuma ba za su yi ba. To yanzu insha Allah za mu ƙara jin abubuwan da malamai suka faɗa a wannan aya. Malamai suka ce me yasa Allah, me hikiman irsalu rusul ba'da al-wahda, wai me hikiman da yasa Allah ya aiko annabawa sanda mutane suka haɗa kai suka fahimci abin da ya kamata su fahimta? Malamai suka ce kana nasu alal fitra falamma dabba shirk wal ikhtilaf arsala Allahu rusula li'adati al-mizan. Wato mutane da ana kan fahimta da ra'ayi ɗaya ne, amma yayin da jahilci ya yawaita ga mutane a lokacin, sai Allah ya aiko manzanninsa. Kuma Allah bai aiko su ba sai sanda suka zamo da suna abin da ya kamata da suka canza aka ce musu haka. An yaka ne saboda da'iman koyaushe a maida su alal mizan akan hanya wanda yake da awo mai kyau mai daidai wanda ranar kiyama za su tsira da kansu. Malamai suka ce a nan aya Allah subhanahu wataala ya yi almizan, wato ya auna tsakanin mubashirina da kuma munzirina. Malamai suka ce annafsul bashira la tastaqim bil khawf. Wato zuciya wanda take koyaushe mata bishara ake yi ba za ta taɓa daidaituwa ba idan ka ƙale ta haka ba. In kullum bishara kake mata, kullum za ka shiga aljanna, za ka yi kaza, shikenan mutum ba zai dinga ibada ba. Ko da ya san zai samu wannan ne sanda zai yi ibada ba zai yi ba. Idan kuma zuciya ta gane koyaushe in zar ake mata, koyaushe wuya take ji, abin da za ta koma tana faɗa ta gane kawai gargaɗi ake mata, ta ce a'a to wai dan na je lahiran ba azaba ake so zan ci ba, ai gwanda tun a nan ko in ji daɗi na in san ko na je can wahala na zan sha dai, ko kuma a ce nan ban yi ba can in je in yi, nan na cuya a duniya na tsaya ibada, a can na je na cuya. Sai Allah ya ce mubashirina da kuma munzirina. To a nan wurin za mu ji wani malamai wanda ya saba da abin da muka sani. Malamai suka ce Allah sai ce wa anzala ma'ahum kitab bil haqq, ai anna al haqqa sabitun la yataghayyaru al masalih, la bi taghayyur al masalih. Malamai suka ce Allah ya ce sai aka saukar da littattafai ga mutane domin ya zamo shiriya ga mutane. Kaga kenan a wannan aya da Allah subhanahu wata'ala yake maganan cewa wannan shiriya ne da yake nuna ma mutane hanya wanda ta dace. Malamai suka ce Allah ai yana nufin A wannan aya, ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Na'am.
Allah na nuna mana cewa shi ne wanda yake shiryatar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya.
Na'am.
Malamai suna ce mana man yahdihillahu fala mudilla lahu. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryatar da shi, wallahi ka sani babu wanda ya sai batar da shi kaf duniyar nan.
Na'am.
Kuma duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajida lahu waliyan murshida. Duk wanda Allah ya gabatar da shi, ya tashi a hanya ya shiga cikin duhu, to wallahi mutumin nan ba zai taɓa samun wanda zai iya kuma fitar da shi hanya ba.
Na'am. Wa iyazu billah.
Sai dai in dama tan yana duhun Allah ya kaddara zai shiga cikin haske.
Na'am.
Amma Allah bai kaddara zai shiga cikin haske ba, zai taɓa imani ba.
Na'am.
Yanzu Abu Jahal wani irin da'awa ne ba a masa ba?
Gaskiya.
Ba da wanda manzon Allah bai masa ba. Amma a ƙarshe dai Allah ya kaddara kashe shi za a yaƙin, ba zai imanin ba. Kuma haka nan bai imanin ba.
La ilaha.
Sai sa a wannan aya, sai dai duka yan uwa sai a haƙuri da abin da za a ji.
Na'am.
Malaman sufaye da suka tashi suka ce a wannan aya da Allah ya ce ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa shi ne waliyi, wato wanda ya jibinci shiryar da mutum.
Na'am.
In bai shirya ba, ko me zaka wa mutum ba zai taɓa shirya ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa dukkanin abin da zai faru, ko me zai faru, in dai Allah bai so mutum ya shirya ba, zai shirya ba. Qul hal min shurakaikum man yahdi ila al-haq qul Allah. Allah haka subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana Alƙur'ani. Wai shin a duk wanda kuke bauta mawa akwai wanda ya sai shiryar da ku ne? A babu. Me ya kamata ku ce? Qul Allah. Allah ne kawai ke shiryar da mutum. In bai ga daman ka shirya ba, za ka shirya ba. Don haka a wannan aya malamai suna faɗa mana cewa anwa'ul irada ya bambanta. Yanayin nufi da irada na Allah subhanahu wata'ala ya bambanta. Iradan Allah daban da iradan mutum. Mutum zai so wani zubin shirya, amma in Allah bai so kuma zai shirya ba.
La ilaha.
Wannan shine maganar da malaman sufaye suka faɗa mana.
Na'am.
Don haka wal irada kauniyya alqadariyya hiya ma yaqau hatman fil kauni sawa'un ahabbahu Allah am lam yuhibbuhu. Ana wurin tunda muna maganan kudiga ta Ubangiji.
Na'am.
To su kuma a nan wasu malamai wanda ake cewa malaman qadiriya, ba qadiriya ba. Wannan su wani fahimta ne qadiriya can daban. Su kuma ta kaddara aka samo nasu. Suna ganin yanzu da za ka ɗauki wuƙa ka kashe mutum, za su ce ai haza ma qaddara Allah. Allah ne ya kaddara haka, da haka ba kai ka kashe shi ba, Allah ya kashe shi.
La ilaha illallah.
To kaga su kuma wannan irin wani fahimta ta su kuma wanda ba asali take da shi ba.
Na'am.
Inda Allah abin da ya faɗa kai ai, kuma sun ce in kai kai daidai. Kaga wannan abu da suka yi, su nasu fahimtar suna ganin kawai komai kai kawai Allah ne ya kaddara shi.
Na'am.
To su a nan suka ce to kaga kaddaran Allah da iradan suke sa ka imani.
Na'am.
Suka ce da haka su wayannan su ne fahimtar malaman qadiriyya. Kuma suka kafa hujjar Allah na cewa ai dama wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk sanda za ku yi akan abu ba zai taɓa faruwa sai abun da Allah ya so.
Na'am.
In Allah ya so abu, to shi ke faruwa. In Allah bai so abu ba, ko duka mutanen duniya za su so shi, ba zai faru wannan abu ba.
La ilaha illallah.
Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wata'ala a wannan aya akwai wani abu da yake faruwa. Suka ce amruhu wa ghayru iradatuhu, in ji malaman sufai.
Na'am.
Suka ce amruhu, malaman sufai suka ce umarnin Allah wa ghayru iradatuhu ya saba da nufin kuma Allah, da abin da Allah yake son shi.
La ilaha
Haka ne. Abun da Allah ya umarni a yi sa ya saba da kudura na Allah kuma.
La ilaha illallah.
Allah ya ce a imani, to me yasa ya kafirai? Su ɗin nan bai so su imanin ba ne.
Allahu Akbar.
Suka ce to amma Allah shi ya ce kowa imani, ya kuma ce wanda bai ba zai mishi azaba, amma iradan shi ya saba da amurin da ya ba da ai.
Allahu Akbar.
Naka kuma yanda Allah ya tsara haka za a ɗauke shi, don bayan da aka sa yi da shi. Kuma duk son ka da imanin, in iradan Allah ba ta faɗo naka imanin ba, ba za ka yi ba.
Allahu Akbar.
Naka kai daga ka yi imani, godiya za ka yi ga Allah.
Saboda abun ya kama ta kai Allah ya sa ka yi imani.
Mun gode. Mun gode.
Allah subhanahu wataala ya faɗi abun da yake so shine mu'mini. Kuma Allah subhanahu wataala na cewa walau sha Allahu la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Allah ya ce fa da Allah ya so da duka mutanen duniya kowa mu'mini ne ba kafiri.
Na'am.
Amma Allah ya ce kuma duk duniya ya imani ne. Kaga kenan da ya so da kowa ya zama mu'mini. Kaga maganar su na cewa amruhu yughayiru iradatuhu ya tabbata.
Na'am.
Allah amara Iblis bisujud suka faɗa mana. Allah ya ce ma Iblis ya me ya yi sujjada. Abinda Allah subhanahu wataala ya ce kenan. Al'amari ne na Allah.
Na'am.
Amma me Allah ya kaddara? Allah ya kaddara kuma ba zai yi ba.
La ilaha illallah.
Wannan shine abin da suka faɗa mana. Kuma suka ce mana Allah ya faɗa mana ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'in illa Iblis.
Na'am.
Kuma shi ma a wannan aya malaman sufaye sun yi wani magana. Suka ce Allah ya ce ne mala'iku duka su me su yi sujjada.
Na'am.
Abin da ya kamata mu tambaye kanmu shine, to shaiɗan da yake shi shaiɗan mala'ika ne ko aljini ko shaiɗani? To kuma Allah ya ce ayi sujjada, ai Allah mala'iku ya ce. Amma da yau ba zai yi wannan bayan ba, sai mun zo za mu ji insha Allah.
Allahu Akbar.
Da haka kaga a daidai wannan wuri Allah subhanahu wataala ai mala'iku ya ce, kuma za ga kuma shaiɗan ɗin shi kuma bai ba, kuma ya zama ya saba ma Allah tunda Allah ya ce ai shi kuma bai yi ba. Da haka malamai na sufa suna tabbatar mana da da Allah ya so da shaiɗan fa yayi wannan sujjada.
Ƙwarai kuwa.
Suka kuma ƙara ba mu misali, suka ce mu dubi Annabi Adam. Wani zai ce Annabi Adam ba din da a ce ya ci bishiyar nan, da ba din ya ci bishiyar nan ba da mu sauko duniya ba. Wani zai ce da sai muna ajira mu kai gaskiya dai Annabi Adam kaza kaza. Ina ya kamata lura da abin da ya ce Allah ya fara faɗa a farko. Allah ya ce ni inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce zan sa halifa na a doron ƙasa, ba fa aljanna ba. Kaga kenan ko me za a yi dole sai an sauko ƙasa.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Dole sai an sauko ƙasan nan kafin ya zama khalifa. Don haka Allah shi ya kaddara zai ci bishiyan kuma ya sauko ƙasan ya zama khalifan nan nasa.
La ilaha illallah.
Da haka duk wani fahim ai ko me sai ya sauko ko bai cin nan ba. Sai wani sababi ya faru da zai sa a sauko duniya ya zama khalifan nan.
Allahu Akbar.
Kaga kenan Allah ya ce ka a umarni ya ba da na ka a yi.
Na'am.
Amma hukuncin da ya kaddara shi ne sai an yi. Kuma duk abin da Allah ya hukunta sai an yi shi za a yi, ko ba a so ko ana so.
An gode.
Don haka wannan shine maganan da su kuma malaman sufaye suka mana a wannan aya.
Na'am.
Suka ce inna Allah qad qada an yahdus hadha, shine ya kaddara wannan al'amari duka da muka ji domin su faru. Na'am, malamai suka faɗa mana suka ce a wannan aya mun ji ikhtilafat kusa, wato mun ji saɓani na malamai manya waɗanda suke da yawa biji-biji a wannan aya. Wanda duka waɗannan fahimtu da muke faɗa, wane ya faɗa da kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, duka muna faɗan su ne saboda mu koyaushe kiran mu shine a haɗa kai.
Ƙwarai.
Don haka idan ana magana haɗa kai, kaga kenan ba akan abu ɗaya za a tsaya ba. Sai a ji na wannan, a ji na wancan, a ji na wancan. Haka zai sa mutum ya zamo yana kan shirya.
Amin shi.
Ba koyaushe bai san abin da ke faruwa a wani wurin ba sai ya je ce ai wane shi ke kan kafirci ba.
Na'am.
Domin haɗa kai na abu ne mai matuƙar muhimmanci, koyaushe muna faɗan haka.
Alhamdulillah.
Za ka ga abun mamakin a wannan zamanin, kaga ana faɗa tsakanin juna, kuma faɗan da ake tsakani ma sai ka ga ana yin sa ne a cikin gunduma ɗaya. Wanda abun da ya sa na ce haka shine, yanzu mu ɗauki addinin musulunci, mu ga me constitution ɗinmu na addinin musulunci, Alƙur'ani. Da Ƙur'ani muke dukkanin abin da muke yi. Da haka yanzu mu ɗauki Alƙur'ani a matsayin shine duniyar mu'minai. Yanzu ku ɗauka, to yanzu Ƙur'ani a ƙarƙashinsa yanzu a duniya akwai ƙasashe ƙasashe, akwai kwanci America kaza ne, to mu ɗauki a ƙarƙashin shi akwai Najeriya da sauran ƙasashe.
Na'am Shehu.
To yanzu in muka ɗauki ƙasashe, mu ɗauki ƙasashe a matsayin su ne kamar ruwayat ɗin da aka karanta Alƙur'ani da shi.
Na'am Shehu.
Malaman ruwaya da suka samu bambanci a yanda kowa zai karanta Alƙur'ani.
Sun kafurta juna? Ba su kafurta juna ba.
Ƙwarai.
Amma da an samu saɓani a yanayin ruwayan da ake karanta. Mu sakko mu ɗauka a Najeriya akwai ina? Akwai garuruwa garuruwa, jihohi jihohi, yawa. Yanzu sai mu ɗauka yanzu akwai jihohi kafin mu zo ga nan a Najeriya akwai kudu, akwai arewa. Don sai mu ɗauko kudu da arewa su ne a matsayin sahabbai da Ahlul Baiti.
Na'am.
Tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti akwai bambancin fahimta, amma sun kafirta juna? Ba su yi wannan ba. To mu gangaro ƙasa, mu tayi a kudu da arewa, mu ɗauka yanzu kudu ko mu ɗauka arewa, sai mu ce a arewan ma akwai kaman Kaduna, akwai sauransu dai. To yanzu alal misali sai muka ce mun ɗauki Kaduna, ba Kano ba alal misali. Sai muka ɗauki Kaduna, shi gidanmu kenan. Sai mu ce to shi Kaduna a nan shi ne a matsayin mazahib ɗin da malamai suka zo da shi al'aqidiyya na aƙidu wanda muka ji wayannan.
Na'am.
Wato wayanda akwai asha'ira, akwai mu'tazila, akwai khawarij, akwai qadiriyya, duka suna cikin wayannan ne.
Allahu Akbar.
Wanda ba su kaɗai ba ne, wayannan aqaid ne na addinin musulunci. Ba ma zo kan mazhaban malikiya da shafi'iyya ba ko maganar ɗariƙa da izala ba. Nan mu ɗauka a daidai wannan ɓangaren, in mun gama sai mu zo mu ji bayanin wa'annan su kuma ƙa'idud diniya ɗin na addinin musulunci.
Na'am.
To mun ɗauka Kaduna, mun ji ita ce a matsayin me wannan su asha'ira, mu'tazila da sauransu.
Kaduna a matsayin asha'ira.
Eh, yawwa. Kano ita kuma a matsayin ƙila khawarij ko mu'tazila ko asha'ira da sauran ƴan uwansu dai, states kenan. Yanzu sai mu ƙara gangarowa ƙasa, ƙasar Kaduna akwai local government, local government. Sai mu ce local government su ne a matsayin me? Su ne a matsayin mazhaban malikiya, wayancan mazhaban shafi'iyya, wancan Hanabila, wancan Hanafiya.
Na'am Shehu.
Sai mu ce eh, a ƙarƙashin wa'annan kamar a Zaria yanzu.
Kuma su ma kamar Kano suna da su ma nasu.
Su ma suna da irin nasu mazhabin, a ce ƙila Kano ne malikiya.
La ilaha illallah.
Mu ce su ma duk suna da nasu mazahib ɗin wanda suka fahimce su kuma da shi suke aiki.
Na'am.
Ba da malikiya da shafi'iya ba. Muna ganin malikiya da shafi'iya su ake aiki da su kaɗai a duniya. Ita ƙarƙashin Kaduna nan ne kawai. Inda muke gina matsayin Kaduna ita ce a sha'iran nan. To ita ce kawai suke aiki da wannan ɓangare da muke ji. Wannan abun ne muke sako da abun ba ɓangaren khawarij ba. Na'am. To sai aka ce nan ba a samu matsala ba.
Na'am.
Sai yanzu muka gangaro muka ce to baya ga wa'annan akwai mazahib malikiya, su ne a matsayin local government, local government, malikiya, shafi'iya, Hanabila da sauransu. A ƙarƙashin su su ma sai aka ce akwai gunduma gunduma. Ai akwai gunduma gunduma a ƙasan local government. Sai aka, yawwa, sai aka ce a ƙarƙashin gunduma gunduma kuma akwai ɗariƙa, akwai izala. Wayancan suna da wannan, suna da wancan, wayannan da wancan da wannan. Sai aka ce duk tun daga saman nan, tun daga duniya aka zo ƙasa, aka zo gari, aka zo, yawwa, tun daga duniya aka zo country, aka zo kudu da arewa, aka zo state, aka zo local government, aka zo kuma gunduma gunduma shi ma. Wai sai ba a yaƙi da juna ba, a kafirta juna ba, sai a cikin gunduma ɗaya.
La ilaha illallah.
Kazan ko a lallacewa ya kai.
Allah ya gaskiya.
Sai da aka je gunduma ɗaya ba, kusan fa ce ɗaki ɗaya kawai.
La ilaha.
A ɗaki ɗaya kuma ba za a zauna lafiya ba. Sai wannan ya ce wannan kafiri, wannan ya ce kai wane kai ne kaza. Haba. Ai in ma ana maganan koyi ake da na baya, ga su a gani sai a wannan.
Na'am.
Na haka ya kamata mu tsaya mu yi aiki da hankalinmu. Mu tsaya mu fahimci abin da ya kamata. Don haka malamai suna faɗa mana koma dai me yutba'u amalu salih la talih, shine abin da ya kamata mu sani ko ta abu ya kama. Ana koyi da mai kyau ne ba mara kyau ba. Ka kai tsammanin wai ai kaza da kaza da kaza.
Allah ya sa.
Na haka wayannan abubuwa a ce a tsakanin gida ɗaya wuri ɗaya kuma a ce a nan ake faɗa, haka bai kamata ba.
Ya kamata.
Yanzu alal misali sai aka ce akwai shugaban duniya, shi kuma alal misali sarkinta ya ga ana wannan abun, me zai ce? Zai ce ai ba hankali. Wayancan na saman ku busi ba, sai ku can ɗaki ɗaya ko ku zo kuna faɗa da juna. Me amfanin wannan faɗa? Malaman da kuka yarda da su duka ɗaya, Ba ya faɗa ba ƙasa da ƙasa ma ba, wai sai gunduma, wai cikin gunduma me za a yi? Kaga ai ci ba ya kai ci ba. Haka ya kamata mu aiki da hankalinmu, mu fahimci abin da ya kamata. Kuma musamman wa'annan fahimtu gaskiya gaskiya ne. Za ga a tsakanin nan Izala da ɗariƙa ana samun irin wa'annan abubuwa. Za ga yawanci ma Malikiya ake bi. Abun ma da ya haɗa irin wannan mazhabobin da a ci an bambanta nan. Amma yawanci za ga wayannan malaman su ne dai muka yarda da su. Su ne dai. A wani wurin ne muka bambanta fahimta kuma sai a kawo kafirci? Me yasa a kawo kafirci a nan? Da dai an ce fahimta ya bambanta, mun yarda da wannan. Amma abin da ya kawo kafirci, ka ce wa mutum shi kafiri ne kuma ka kawo mishi aya. Dama kafiri yana kan Qur'ani ne za ka kawo mishi aya? Abin ma san shi ba.
Allahu Akbar.
Kaga kai da kake faɗa haka, kai maganan ka kanka na ƙaryata ka. Dan kafiri ka za mishi Qur'ani ba abin da zai. To kana ja mishi hadisi, kana ja mishi Qur'ani, kana kaza ne, kana kaza ne, ya ma sani kenan. Ka yadda cewa da gaske wannan musulmi ne, kuma da gaskiya imani da Allah da manzon Allah. Dan haka ya kamata mu bambance. Kai kana cewa dukkan wani dan izala bai san manzon Allah. Ba kamata, wannan ba daidai ba ne. Ba kuma ba ne dole sai mutum ya bayyana maka. Kai kana ganin a wani wurin ga abin da ka fahimta da wannan abin ta fuskan shi yana ɗaukan taɓa janibin manzon Allah. Shi kila na shi fahimtan kuma ba haka yake nufi ba. Kuma da bai san manzon Allah, da bai tsaya a addinin manzon Allah ba. Amma mun yadda fahimtar mu ya bambanta. Kuma kowa fuskansa ya ɗauka. Eh, mun ji kowa ɗauka fuskansa, amma ka fita juna. Ka a ce shashi ta fita a cikin addinin musulunci. Domin kowa abun da yake karantawa yake koyi da shi Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, kuma duk da su ake. Domin zai fitar da mutum a musulunci. Haka waɗannan abubuwa su ya kamata mutum ya tsaya lissafi ya fahimce su. To da kada mutum ya ɗauke su a haka, su kuma yi ƙoƙarin halakar da mutum, sannan su je su kai shi kuma su baro sa.
Allah ya saka alheri.
Wanda mun ji malamai sun faɗa mana cewa a ƙarƙashin gabas da yamma da muka ji, muka ce ina ne a matsayin gabas da yamma, wato kudu da arewa, muka ce shine a matsayin ina sahabbai da Ahlul Baiti. Muka ji ba su aibata juna ba, ba su kafirta juna ba, sai muka ce mu zo ƙasa kan wato firaqul adiyan, wato su ne jihohinmu. To wa'annan firaqul adiyan ɗin malamai sun ce suna da ɗumbin yawa, wanda a ƙarƙashin wa'annan akwai Shi'a. Shi'a tana daga cikin wannan. Kuma malamai sun faɗa cewa Shi'a a cikin wa'annan aqaid ba wanda ta kai ta daɗewa a duniya. Domin ta yi dogon daɗewa, wanda ba wani wannan fahimta da ta wannan dogon daɗewa. Wanda su Shi'a nasu akadin da kuma nasu abin da suke faɗa suke kafa hujja da shi, kuma shine mazhabinsu, shine fifita ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Su nasu fahimtan kenan, su gabatar da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawo kowa da irin nashi. Kuma su Shi'a wanda ya zamo imam nata na farko sanda ta zama a matsayin mazhabi, wato zamanin Abbasiya ta zama a matsayin mazhabi, to wanda ya zamo jagoranta shine Ja'faru Sadiq.
La ilaha illallah.
Haka wannan shine na Shi'a wanda lokacin ta zama mazhabi ya zamo imami a gare ta. Yana koyar da ɗalibai, su ma suna isar da wannan da'awa nasu. Wanda bayan haka Shi'a ita za mu lura ba ta wani cika faɗa da Izala ko ɗariƙa. To ita abokan da suka faɗa da ita ta ce Khawarij. Ita ce ai Khawarij tana tsole ma Shi'a ido. Su ma Shi'a suna tsole ma Khawarij. Saboda su Khawarij da suka ga cewa Shi'a suna tare da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, to da suka ga sun nemi a musu wani abu, aka ce a'a, sai suka ce to kharajna an da'atihi.
La ilaha illallah.
A musulunci an ce abu shugaba wanda yake amiri a lokacin. A lokacin Sayyidina Ali ne. To da suka ga su kuwa za su iya ba, suka ce sun fita a mishi da'a. Kaga kenan daga kharajna an da'ati aka samu mai Khawarij. Kharajna an da'ati Khawarij.
Allahu akbar.
Su kuma kawai nasu akadin Shi ne ba abun da ya haɗa shi da sauran sahabbai, kawai Imam Ali su ne kawai yake tsole musu. Ahlul baitin su kuma gaba ɗaya. Su ƴan Shi'a sun ɗauke su da muhimmanci, su kuma sun wulaƙanta su. Khawarij kenan, su ne suke wannan ƙoƙarin da nasu fahimta. Da haka su suna faɗan ma cewa za ka iya kashe shugabanka. Khawarija suna maganan cewa kai idan yanzu kuna cikin tsanani a Khawarij za ku iya kashe shugaban ku yanzu. Bayan mu abin da muka sani cewa yin ma shugabanni biyayya yin mu Allah biyayya ne. Kuma mun ji maganar manzon Allah na duk abin da ya kasance ko bawa Habashi aka samu kuma shi da'a ne. Amma kaga su kuma irin nasu fahimtan kuma mutanen Khawarij. Isa suka yaƙi Sayyidina Ali. To daga nasu fahimtan. To su ma Khawarij kuma akwai su har yanzu a duniya. Sai dai wasu ba a san su ba ne. Yanda muka san shi a wasu su ba su su ba, to su ma haka wa'annan Khawarij din. Wanda bayan malamai sun faɗa mana cewa akwai wa'annan Khawarij, sannan suka ce akwai kuma Murji'a. Su ma Murji'a wasu fahimtar ne can wanda suna da nasu kukudin da kuma abun da suka yadda da shi. Su suna ganin cewa la tabughu ma'al imani ma'asiyatin. Kukudin su babba da suke furtawa shine idan kana da imaninka, za su ce ka imani da Allah, in ka ce eh, za su je yi ko me za ka yi kawai su kenan nasu. Dan dai ka yi imani, saɓon Allah ba zai cutar da kai ba. Yanda kafiri in bai yi imani ba ya zakka tana da muhimmanci? Kafiri yanzu in ya je hajji tana da muhimmanci? Kai mumini ba ka yi imani ba, in kai ɓanna zai muhimmanci? Sai su ce ba zai ba. Fahimtar su kenan. Wayannan Murji'a kenan. Da haka kaga su ma wayannan yadda in kafiri ya sallah ba shi da lada, suna ganin kai ma an kai laifi kai zina duk baka da laifi. Ai Allah ya san kai imani, dan haka khalas shikenan. Littafin ka an rubuta ka imani, an kulle shi, ba wani shari a gefe. Yawwa, kaga su a can mutum zai saba Allah shi san hada alkiyama za mu ga abun za ta kaya kuma. Allah ne dai masanin komai da kowa dai. Haka ba za bi hukunci ba sai dai Allah ya hukunci da kansa. To wannan shine fahimtar su da mutanen Murji'a suke da shi. Sannan kuma akwai Jabariya, su kuma su suke ce ma wato Jahmiya. Haka su ma nasu fahimtar da abun da suke gani daban, wanda wa'annan mutane ra'ayinsu ya bambanta da wa'anda muka sani mu a wannan lokaci. Ma'anar jabar na fiyul fi'li anil abdi wa idafatihi lillahi ta'ala. Su ma wannan Jabariya suna ganin cewa ko mai bawa zai yi, za ka yi nafayinsa, ka kore shi akan shi, ka tsarkake shi, ka ce ba shi yayi ba, amma ka ɗaura shi lillahi ta'ala. Ka ce Allah ne ya yi sa, saboda Allah ya halicce sa, da ya so ya yi aiki mai kyau zai sa ya yi, amma sai Allah ya ƙi, dan haka ba ruwanka, in Allah ya so za ka imani ka yi. Za ga su ne mutum zai ga fa ya sata, ya ce kai, amma bai kamata ya wuce yanke ko da ban da ƙarfi, la haula wala quwwata illa billah, da ƙarfi da komai na Allah ne, haka shi ya ga bani ƙarfin in yi sata sai ya ɗauke ya ce shi kenan.
Allahu akbar.
Kaji suna kafa hujja da wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ya halicce ku da abin da ma kuke aikatawa. Da haka ko me kai Allah ya halicce ka, dama ya ce za ka yi. Ka ƙi kuma Allah ya ce a'a. Allah ya umarci za ka yi, ya ƙaddara za ka yi. Ka gudu mai iradan Allah, suna ganin laifi ne, haka koya ka samu kai ƙoƙari kai abin nan da Allah ya ce za ka yi shi. A wasu wayannan mutane su ma irin nasu fahimtar kenan su kuma. Mutanen Jabariya ko ka ce musu Jahmiya. Duka malamai su musu wayannan suna daban-daban. Sannan kuma akwai wayanda malamai suka faɗa mana su kuma wayannan mutane su ne Mu'tazila, wanda mun ji su jiya. An samo musu sunan Mu'tazila saboda farkon sunan wanda ake ce Mu'tazila anna Wasil bin Ata. Shi Wasil bin Ata ne ya kirkiro wata shi ya kafa ta. Malamai suka ce an ce ne mata sunan Mu'tazila saboda i'tazala da aka ce Mu'tazila. Akwai san da malamin su ke karatu, ɗalibi ne na karatu yanda kowa ke zuwa ya koyi ilimi. To sai da malamin su ya siffanta Allah da wasu siffofin, sai da ya ji abin nan ya ce a wannan ya girmama kuwa, sai ya ja gefe ya can ya ta karatu. Sai wasu ka yanzu abin da yake nufi fa shi duk bai da wannan abu ba.
To suka faɗa wa malamin cewa ita zala anna Wasil bin Ata, cewa Wasil bin Ata ya cire kanshi daga cikin mu, ya fita da wannan kudirin namu na a siffanta Allah da wasu siffofin. To suka ce Allah bai ji bai gani. Amma zai mun ji yadda Imamu Shafi'i ya koda wa'annan ra'ayinsu, ba su hujja da ayan da suka kafa mishi hujja da shi.
Na'am.
Dan haka wa'annan mutane su duk wani siffantawa na ce Allah mai gani ne ko Allah mai sani ne ko Allah mai ji ne, duk ba su yarda da wannan ba. Kawai kai kake abubuwan ka, kuma Allah ke hukunta da abin da zai faru.
La ilaha illallah.
Na'am, sannan kuma malamai suka ce akwai Ahlus sunna su kuma, wanda ƙarƙashin wayannan Ahlus sunna, wato asha'ira kenan, duka su suka kafa su. Asha'ira da maturidi din duka su suka haɗu suka yi sunna.
Na'am.
Wanda ƙarƙashin nan su kuma wayannan mutane su ma da mu ji nasu, mu ji wanne mutum zai bi a cikin su. To su kuma wayannan su ne suka yadda da cewa Allah subhanahu wata'ala shi ke yin komai, kuma shi ya halicci kowa, kuma ya ce a bi shi. Za haka ko me za ka yi, kai da'a ne ga Allah, kai biyayya ga Allah subhanahu wataala, kai koyi da Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu shine namu fahimta, mu kenan Ahlus sunna ɗin nan, wanda wayannan malamai suka zo suka kinkisho mu ta haka. Dan haka a duka wayannan ra'ayoya da muka ji yawa, su kuma a wannan Ahlus sunna ai yawanci Izala da ɗariƙa ne kawai a cikin su yawanci dai wanda aka sani. Amma su Shi'a dama can ba sa tsakanin wannan. Na haka su Shi'a da ɗariƙa jihar su daban ma. To da sun riga da Shi'a da ɗariƙa da Izala ba haɗa su. Su Shi'a daban suke. So da su sun gama kowanne zuwan su. Jihar su daban, jihar mu daban.
La ilaha.
Amma dai abun da ya haɗa mu addinin musulunci shine abun da nake so mu sani. Abun da ya haɗa mu me? Addinin musulunci.
La ilaha.
Dan haka shine ya haɗa mu, kuma abun da ya raba mu ya fi abun da ya haɗa mu. Kalmar nan da muka faɗa na kalmar shahada sun faɗe ta.
Na'am.
Dan haka wai ka ce wani ba musulmi ba ne, ƙarya kake yi.
Na'am.
Domin manzon Allah ya hana wannan abun ma. Amma kana tsammanin wani abu. Ka faɗan ma mutum kalman da bai kamata ba, baka san ƙarshen taka ba. Kuma manzon Allah ya faɗa, ka san ko wataƙila kai kafin ka ga son wannan abun sai faɗi ta kanka. Dan haka sai ka kula da bakinka. Ko kafiri ba yadda ka aibata shi ba, amma ka yadda ba za ka aibata kafiri ba, ka da za ka ce ma musulmi kuma. Kaga ai abun kuma ai ɓanna.
Akwai matsala.
Allah fa Alƙur'ani ya faɗa mana haka.
Gaskiya.
Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce
Allahu Akbar.
kada mu zagi waɗanda ke bautan wani Allah, wato zuwa kenan kafirai wanda ba sa bauta ma Allah. Allah sai ce idan kuka yi haka sai su ma su zage ku. To da zage-zagen ba daɗi. Dan haka ta kai kuma ka yarda da eh Allah ya faɗa ba za ka zagi kafiri ba, kuma sai ka zagi musulmi. Ina ai Allah ya baka ƙaramin misali ne dan ka gane babban. Da Allah ya ce kakka ma kafiri, to ina ga musulmi kuma.
Gaskiya.
Kaga kenan in mutum ya ƙi zagin kafiri ya zagi musulmi, ya wanda cewa lissafin shi bai aiki sosai. Sai an kai shi sakati an dan mishi aikin ƙwaƙwalwa. To da ya yarda ba zai na kafiri ba amma zai na musulmi. Dan haka ya kamata mu gyara, mu fahimci cewa abin da ya kamata kawai mu aikata sa.
Allah ya saka.
Wanda to wannan shine dai maganganun da malamai suka yi a game da wannan aya. Suka faɗa suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa shi ne ke shiryatarwa bisa ga hanya madaidaiciya. Malaman balaga suka ce, ta ya Allah ke shiryatarwa ta hanya madaidaiciya? Allah ya faɗa cewa ya aiko annabawa domin su yi bishara su yi gargaɗi. Suka ce dalilin shirya shine a maka gargaɗi, a faɗa maka alkhairi. Shi za ka ga iyayenmu suna ba mu wani tatsuniya wanda ake ce ma tatsuniyan Gizo da Ƙoƙi. A nan ba wanda bai san tatsuniyan Gizo da Ƙoƙi ba.
Na'am shi.
Za ka ga an ce yawa ba taɓa ganin gizon ba kuma, ba taɓa ganin ƙoƙin ba kuma. Amma za a ba da labari a ce shi maƙaryacin nan wannan ƙoƙin a ƙarshe ga abin da ya faru da shi, ko ya je ya manne a tukunya, a ce shi kuma mai gaskiyan da aka zalunta a ƙarshe shi ya tsira.
Gaskiya.
Kaga da aka faɗa maka hukuncin mai ƙarya, aka faɗa maka jin daɗin wanda ya daina ƙarya, sai kai me? Sai ka daina. To shi ma Allah ya bana bishara, ya mana gargaɗi domin mu shirya.
Au ka tafi.
Na haka wannan shine dalilin da yasa haka ke faruwa. Wanda to dai insha Allah yanzu sai mu je irabin wannan aya, duk da cewa kada mu shiga ciki mai zurfi kuma ya zama akwai tambaya. Kamar na ji ana maganar jiya akwai tambaya a game da wasu abubuwa dai jiya dai haka an dai tambayoyin nan. To a gama da shi to insha Allah. Na ga ayan tana tso amma na'am. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kana nasu ummatan wahida. Malamai suka faɗa suka ce a nan aya kana ismu hawa khabaru da Allah ya dunkule shi. Kana malamai suka ce fi'ili madi ne wanda ake ce ma naqis. Dan haka yana buƙatan ismi kuma yana buƙatan khabari. Malamai suka ce to da ismin shi da khabarin shi duka yana tattare da shi wannan kana. Allah sai ya ce kana nasu ummatan wahidatan. Wannan wahida din sifa ne in ji malamai. An siffanta sa. A ya mutane suke? An ce suna addini ɗaya. Da Allah ko ya ce ne kanan nasu ummatan, mutane suna al'umma. Sai Allah ya ce wahidatan, wato ƙwara ɗaya. Allah ya ce fa ba'asa. Malamai suka ce fa ba'asan nan fa'u atifa ce. Idan an ce abu atifi mai muka ce abu ne wanda yake kaman wani magnet. Abin da wannan ya zo da shi zai manna sai ya ba wannan shi. To Allah ya ce kanan nasu ummatan wahidatan. Sai muka ce fa ba'asa. Fa'u ɗin nan me ce? Aifa. Kaga abun da ummatan ya zo da shi, shi ba'as zai zo da shi. To sai mu ga wasalimi Allah yi fa ba'asa ya ce, bai ce fa ba'asi ba ko fa ba'asu. Yayi haka ne saboda fa'un ɗin nan an ce wahidatan fa ba'asa. Kaga da wasalin sama, shi ma wancan wasalin mai samu wasali na sama. Kaga fa'un ta yi aikin da ta dace ta aikata. Amma fa dai duk da haka ba'asa wani fili ne? Ba'asa wani fili ne? Fili madi ne. Ta zama fili madi saboda huruf ɗin da fi'ili mudari'i yake farawa da shi bata fara da su ba. Shi wannan ma da ba'un ya fara, kuma ga wasalinsa wasali sama. Kuma in mun duba siyaƙin magana abin da ke nuna mana fa ba'asa sai Allah ya aika. Ba zai aiko ba, ba ya ce a aiko ba, ya riga ya aiko ɗin. Kaga ƙadu maza kenan, past tense kenan a turanci. Na malamai suka ce ba asan nan fi'il madi ne wa lafzul jalala fa'il. Idan muka samu fi'ili me muke so mu samu? Fa'ili. In mun samu aiki sai mu samu wanda ya aikata aikin. Suka faɗa mana suka ce wannan Allahu lafazin jalala na Allah ne, kuma shine fa'ilin ba'asan nan da muka ji. Sai sa ya zo da Allahu kuma fa'ilun marfu'un dama ake cewa fa'ili mai rafa'a mai damma. Kaga wannan ya zama fa'ili da hukuncin san da ya kamata mu gansa ya zo da haka. Allah sai ya ce annabiyina, malamai suka ce maf'ulun bihi mansub. Wannan shine maf'ul din. Saboda Allah ya faɗa mana fi'il fa'il wanda muke jira shine maf'ulun bihi wanda aikin ya duro ya faɗa masa. Ko ba asallahu sai Allah ya aiko wa Allah ya aiko annabiyina, annabawa. Kuma ya zama nabiyina saboda mun san cewa dama shi can maf'ulun bihi mun san yadda yake kasancewa kuma mun san wasalinsa. Na malamai suka faɗa mana nabiyina mubashiri, malamai suka ce hali ne. Kuma an ce hali shine abin da mutum ya kasance yake yi. Ko da wasu ai hali ake ce mishi. Allah ya aiko annabawa me suke yi? Mubashirina wa munzirina. Kaga halin zuwan annabawan kasancewa masu bushara da kuma yin gargaɗi. Malamai suka ce wa munzirina, wa munzirina. Wawu ɗin nan wawul a'af ce, wato wawi ce da ta haɗa mana tsakanin nabiyina da kuma mubashirina sannan da kuma wa'anzala. Amma dai yanzu kafin mu je ga wa'anzala ɗin nan, mubashirina wasalin da ya ɗauka wasalin da munziri ne ɗauka. Me yasa Allah ya ce mubashirina kuma aka ce wa munzirina?
Dukansu da fataha fataha, dukansu da nasuba. An yi haka ne saboda wannan wawun din ta ɗauko wasalin wannan ta samu wannan kuma ta maida mu wancan abunsa. Duka sai suka zama nabiyina mubashirina. Kuma sai Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitab. Malamai suka ce wa anzala ɗin nan wawu harful ataf ce, hadafi take yi. Allah subhanahu wataala ya ce anzala, suka ce fi'il madi ne, aikin ya ma riga ya wuce, Allah ya saukar. Wal fa'il huwa ya'udu ila Allah, can wancan Allah da muka yi can baya, to shine ko fi'ilin wannan, ko in ce shine fa'ilin wannan shi ma. Malamai suka ce ma'ahum, malamai suka ce wannan zarful makan ne, wato zarafi ne na wani wuri. Yanzu a ce wayan na hannunsa, hannunsa ai tana wurin inda hannun suke, hannu ai wurin ajiye abu ne ko wurin ɗauka. To tunda ya zama wuri ne na riƙewa ko wurin ɗauka ko wurin ajiyewa, kaga ya zama zarful makan. Sai Allah sai ya ce ma'ahum, tare da annabawa ne, yana wurin su kenan. Kaga me za mu ce ma ma'ahum? Sai suka ce mana zarafi ne wanda ke magana akan makan, ba wanda ke magana akan lokaci ba.
Na'am.
Malamai suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce a wannan ma'ahum kuma yana da alaƙa bil fi'il, da fi'ilin wancan da muka ji. Mun saba muna jin fi'ili, muka ji fa'ili, sai mu ji maf'ul. To ba mu ji maf'ul ba sai Allah ya sako wani abu a tsakani, wato zarful makan ɗin nan. To bayan haka sai Allah ya kawo mana alkitaba. Ya zama alkitaba ne saboda wasalin maf'ulin bihi nasba ne. Kuma malamai suka ce wannan shine maf'ulin bihi din. Kaga kenan ya zama ba wani nakasu a tattare da shi. Allah subhanahu wataala ya ce mana alkitaba bil haqqi. Me yasa ya zama bil haqqi? Saboda ba'un. Kuma ba'un tana cikin hurufin me? Huruful jarra mun ji. Dan haka sai Allah ya ce bil haqqi, sai bai ce bil haqqa ba. Dan haka idan mutum ya kuskure ya karanta da bil haqqa, ya yi kuskure a nan. To daga ba'un ta zo kuma aikin ta shine ta kisra, ta bisa mata aikin ta ba. Allah sai ya ce li yahkuma. Malamai suka ce lamun ɗin nan ita kuma ba na jarra ba ne. To da mun san lamun na daga cikin huruful jarra. To dan haka a nan lamun ɗin nan lamun ta'lil ne ita. To amma Allah subhanahu wataala ai ya ce li yahkuma. Malamai suka ce mana yahkuman nan fi'il mudari'i ne mansub bi an al-mudmara ba'da lamu ta'lil, ai li an yahkuma. Za mu ji bayanin abin da aka yi.
Alhamdulillah.
Fi'ili mudari'i da muke cewa ai ana yawanci yanda yake zuwa, yana zuwa ne mai alaraf, misal ga mu gan shi da damma a koyaushe, ko ba haka ba? Sai muka ce kon fi'ili mudari'i harfofan da yake zuwa da su don mu gane mudari'i ne shine mu gan shi da me anaitu, ko alifun, ko nunun, ko ya'un, ko ta'un. To wannan da wani harafi ya zo? Ya'un ya zo, li ya hakuma, ya hakuma fi'ili mudari'i. To amma ai Allah abin da muka sani da sharaɗi ne sai mu ji an ce ne li ya hakumu, ya zamo cewa da don masu da fili mudari'i ne. Malamai suka ce Allah bai sanya shi ya zama mudari'i da damma ba saboda ai Allah ya ce li yahkuma ne. Wani zai ce a'a, a nan an yi kuskuren nahawu. Ina alqur'ani ba wani kuskuren nahawu ba, ana aka koyi nahawu. Amma to ya haka ai li yahkumu ya kamata mu gani, yahkumu don ma ya kamata mu gani, ya haka? Malamai nahawu suka ce a'a, ai akwai an almudmara wujuban ba'da ladin nan litta'lil. A tattare da ladin nan li yahkuma akwai wani an wanda take a ciki wanda ba mu ganta ba kuma ba rubuta ta ba. Kuma an harfin nasibi ne, fataha take sawa. To an ɗin nan ta sa ma ya kuma fataha, amma ba mu ganta ba. Kaga alal asil yanda yake sai mu ce me li an ya hakuma. Kaga an tama ya hakuma nasubanta, amma sai Allah bai kawo din ba, sai Allah ya sa can ciki kuma ba za a ganta ba kuma ba a rubuta ta ba. Amma dai ka dai sani cewa an mata nasuba kuma saboda an ɗin nan wanda take ciki wanda ba buɗe mana ita mun ganta ba.
Allah ya saka da alheri.
Malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana bayyana tsakani. Malamai suka ce zarful makan ina nuna mana bayanin wani wuri ne shi ma dai muta'alliqani bil fil anzala, yana da alaka da filin anzala. Allah sai ya faɗa mana ya ce annasu kuma ce annasi, to da ai mudafun ilayhi ne, kuma mudafun ilayhi bai taɓa zama annasu ba. To shi mudafun ilayhi kisra ake masa. Shi kuma ba wai dan ini ba ne ko min ko ila Ba wai saboda harfin jari ya zo mishi ba ne. Shi haka kawai mudafun ilayhi yake. In dai ka ɗauka wani abu ka jingina shi da shi, tunda dama an jingina ya ƙasa, sai zo da wasali ƙasa. Haka shi mudafun ilayhi yake. Na'am. Allah ya ce fi makhtalafu fihi. Malamai suka ce fi wani harafi ne? Fi harful jari ne. Ai mun ji daga cikin huruful jari min wa ila wa an wa ala wa fi wa ba wa lam. To fi
Allahu Akbar.
Fi ɗin nan ta taho. Dan haka malamai suka ce ma mausuliya ne muta'alliqani bi yahkuma. Allah sai ya ce fi makhtalafu, ikhtilaf ɗin nan Allah ke magana fili madi ne. A abun da suka saba, ba abun da suke kan sabawa ba. Kaga kenan fili madi ne ya riga wuce. Wal wawu fa'il, wawun ɗin nan ni na cewa ikhtalafu, wawun ɗin nan shine wawun din da ke nuna mana fa'ilin wanda ya aikata aiki.
Allah ƙara faɗin ƙirji.
Na Allah subhanahu wataala ya ce wa makhtalafa. Malamai suka ce wawun ɗin nan wawun aqaf ne, ma kuma nafiya ne. Wa makhtalafa ba a yi ba, Allah ya kore nafiya. Ikhtalafa fi'ili ma bi ne, aiki ne ko fi'ilin da ya riga ya faru. Fihi malamai suka ce jawal majrur ne, ha'un majrur da fihi ɗin nan. Na'am, malamai suka faɗa suka ce illa adatu hasab. Na aka ce adatu hasab an taƙaita abu. Yanda ake to a Hausa sai dai, da shi ma larabci illa an keɓance ba ko wannan ba sai dai wannan abu. Su suka ce mana harful hasan ne.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce allazina ismul mawsul kuma shine fa'ili. Allah ya ce utuhu. To malamai suka ce wannan fi'ili madi ne. Wanda zai iya cewa ai an ce fi'ili mudari'i yana zuwa da anaitu, yana zuwa da alifun ko nunun ko ya'un ko ta'un kuma.
Na'am.
Annan kuma sai Allah ya ce utuhu. To nan fi'ili mudari'i ne ko wani fi'ili? Fi'ili mudari yana zuwa da alifun, yana zuwa da nunun, yana zuwa da ta'un. Wannan an ce utu wani fi'ili ne? Nan kuma fi'ili madi ne.
Allah ya saka.
Ba zai zama mudari'i ba.
Allah ya saka.
Duk da ai kuma mudari'i yana zuwa da alifun, nan ma da alifun ya zo, ya kamata a ce wannan shi kuma mudari'i ne.
Allah ya saka da
To bai zama mudari'i ba saboda yanayin yadda ya zo a sake magana, kuma ga yanayin yadda ma aka yi bina'insa ba irin na mudari'i ba.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ce mana utuhu. Malamai suka ce mabniun ala dami ne littisalihi bi wawil jama'a. Kuma da mutum bai lura ba zai ce a'a, to ai wannan sak fili mudari'i ne. Fili mudari'i da damma yake zuwa. Kuma shi ma kana ganin wannan damma ne. Kuma yana zuwa da alifin ko nunun, nan ma ya zo da alifin. Malamai suka ce to an mishi damma ba don komai ba ne littisalihi bi wawil jama'a. Saboda wawun ɗin nan na jama'a da ta zo na cewa suna da yawa, sai aka ce mishi mai damma. Na haka amma asalin sa me ake gina shi?
Allah.
A nasuba ko in ce a fata ake gina fi'ili madi. Allah ya ce min ba'di, malamai suka ce min harfu jari, ba'di majrur bi min, ma ja'atuhum ma masdariya ne, ja'atuhum malamai suka ce fi'ili madi ne wa fulin bihi wa huwa mu'awwal. Wannan shine wannan malamai suka faɗa mana min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Mun ji fi'ili, so za mu ji fa'ili.
Na'am Shehu.
To fa'ilin shine albayyinatu, sai ba ce albayyinati ba. To da an ka ce albayyinatu ya tsaya matsayin fa'ili, dama fa'ili da me yake zuwa da raf'a wato damma, kuma wannan ya zo da shi albayyinatu, kaga ya tabbata mana fi'ili, wanda ya tabbata mana fa'ili kenan, kuma sahihi ba wani illa. Allah ya ce baghyan, malamai suka ce maf'ulin li ajlihi, kuma wannan a nan maf'uli ne li ajlihi. Mun san muna yawan cewa maf'ulin bihi ko wannan kuma an ce maf'uli sai mu ce bihi ba, sai muka ce li ajlihi. Ya zama li ajli, me li ajal a larabci? Saboda wani abu. Wannan aiki ya faɗa masa saboda wani abu da ya faru. Me aikin da ya faru? Baghyan. Sun ƙi bin gaskiya ne saboda kamar an tambayi Allah, sai Allah ya ce baghyan bainahu. Kaga li ajli al-baghi, saboda ƙin gaskiya. Wannan maf'uli ne li ajlihi, kuma ya zama ma baghyan ga nasuban sa a tattare da shi.
Allah ya saka.
Malamai suka ce bainahum zawful makan ne muta'allaq bil ma'zuf sifa baghyan. Allah ya ce to fahadallahu allazina fahada, malamai suka ce fi'ili madi ya ma faru, Allahu lafzul jalalan nan shine fa'ili. Waye ya shige da mutane?
Allahu Allah ne fahadan nasa ne sai shiryatar da mutane. To malamai suka ce allazina shine kuma maf'ulin bihi. Kaga kenan fahada fili madi, Allahu fa'ili, allazina maf'ulin bihi. Malamai suka ce amanu tun ba a gama sentence ɗin ba kuma Allah ka kawo wani fi'ili madi. Wa fa'iluhu wal jumlatu sila dai duka mausuli ne. Wannan shine magana da malamai suka yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah sai ya ce limakhtalafu fihi min alhaqqi bi iznihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Allah ya saka.
Malamai suka ce lima muta'alliqani bi hadara Allah ta fahada Allahu allazina amanu suna da alaka ne shi kuma. Allah ya ce ikhtalafu, wannan fi'ili madi ne saboda sun saba, ba suna kan yi ba, sun riga sun saba. Kaga ya tabbata wannan fi'ili madi ne, wal wawu fa'il. Ikhtalafu Allah ya ce wawun ita ce wanda ta aikata aikin sabawa. Wannan shine magana da malamai suka akan ikhtalafu. Allah sai ya ce mana fihi, malamai suka ce fi kadai harfin jari ne, ha'un ɗin nan majrura ce da me fi ɗin nan.
Na'am.
A ranar mu zo suna mai ba mun sa mu ji an ce fi sai a faɗi wani suna da ko Allah sai kawo wani ha'un kawai. A haka ne za mu ce ha'un ɗin nan fiye mata jarra, yasa a ce fiha ba ko ba ce fihu ba, aka ce fihi, ba dai fi ba da bai zamo fihi ba. Haka ka san da haka ma kawai kamar Allah ya kawo ha'un kawai ta ma fi din ta mata aikin nan.
Allah ya saka.
Allah sai ɗaka kawo mana minal haqqi. Me yasa aka ce mishi haƙƙi? Saboda min ya zo, kuma min na da cikin huruful jar, mun ji haka. Minal haqqi, malamai suka ce min harful jari, al haqqi majrur bi min. Allah ya ce bi iznihi muta'alliqan bi hadadin na Allahu din. Malamai suka ce Allah ya ce wallahu, wawu ɗin nan na wallahu zallan wawun din, wawun din sinafiya ne. Allahu kuma lafazin jalala ne, shine mubtada ismi da muka ji yanzu kenan.
Na'am.
Ya hadi, malamai suka ce fi'ili mudari'i ne wannan, wanda mun ji Allahu, malamai suka ce mana mubtada ne. Ko mubtada don mun ji suna akan abu muna so mu ji labari akan wannan sunan. To kaga ba mu ji sunan shi ba, mun ji sunan amma ba mu ji labari akan sa ba. To mu je zuwa in muka mun ga ba mu ji khabarin sa ba, kaga sai mu ce an samu matsala kenan. To yanzu mu je mu ji. Allah sai ya ce ya hadi, makan mu ji wani abu sai Allah ya kawo mana fi'ili. Kaga ina za mu samu khabarin mu? Malamai suka ce ya hadi fi'ili mudari ne, ai wannan aiki ne ba labari ba. Amma wal fa'il din wannan yahdi din ya udu ila Allah, yana komawa ga Allah ke shiryawa. Suka ce amma wal jumlatu khabar. Wannan jumlan zaka ce a'a ai fi'ili ne, to fi'ilin gaba ɗaya muka haɗa shi shine khabarin mubtadancin da muka ce in ba mu gan shi ba akwai matsala. To kaga ya zo mana da yake nan, kaga khabarin ya zo. In kaga mubtada abin da zaka jira shine kaga khabari. Su ma mun jira kuma mun ga khabarin da ke ba mu labari akan sunan wallahu yahdi man. Malamai suka ce ismul mausul ne kuma shine mafulin bihi. Ya sha'u fili mudari ne, ya zo da yawon ɗinsa kuma ya zo da damma wato raf'ansa.
Na'am Shehu.
Allah ya ce ila siratin, malamai suka ce ila harful jarri. Allah ya ce siratin ne saboda ila, ba din ila ba da Allah ya ce mana ko siradun ko siratan, amma kaka je ka ce ila siradun mustaqim, a amma sai dai ka ce ila siratin mustaqim, saboda ila ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya faɗa, malamai suka ce harful jarri ne, dan haka dole kisra ga wannan harafi da muka ji, ko in ce wannan sirat din. Allah sai ce mustaqim, malamai suka ce sifa ne da yake siffanta mana yanayin hanyar da Allah yake shiryatar da mutane a kanta. Wannan shine dai maganar da wayannan malamai namu suka yi game da wannan aya na cewa kana nasu matan wahida ko ba sallahu nabi. Masani ban akwai ruwan lokaci ba. To saboda ƙarancin lokaci, lokaci ya ma samu ya wuce. To kaga fatuwan tun shekaran jiya amma lokaci na wucewa. To insha Allah dai gobe za mu san yadda za a yi domin amsa wannan tambaya insha Allah.
Allah ya saka alkhairi.
Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa lafiya Allah ka ba mu, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi. Wanda kuma muka kuskure Allah ka yafe mana.
Amin Shehu.
Allah muna roƙon kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin Shehu.
Allah ka ji kan kakana a Sheikh Aliyu Mai Hassan Zaria radiyallahu ta'ala anhu. Allah ka ji kan Maulana a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah ka ji kan mahaifiyata Sai da Amina, kuma Allah kusanta su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin Shehu.
Amin.
Tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙar, kai da shege, maki hau.
Amin.
Kunya da na shi na ban ba ban gani ba, sharrin mutum da aljanna, zahirin da na batin, duka Allah ya kiyaye.
Amin.
Muna roƙon Allah ya haɗa kawunan dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya, gaba ɗayan su alfahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya da ƙasar mu lafiya, ya kawo ci gaba a wannan ƙasa namu.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبقنا سبق الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.